Yau nawa ga wata?
24, shi kuma 12.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 12 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1442, wanda ya daidai da 24 ga watan April, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2021. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Ina roƙon Allah ya mana jagora a cikin karatunmu, sa'annan ya karɓi ibadodinmu ya kuma gafarta mana zunubanmu. To kamar kullum dai za mu fara ne da tambayoyi. Mai tambaya ta farko na tambaya ne akan yawan mutanen da ya halatta su haɗa kuɗi ga layya su yanke dabba. Saboda jiya an ɗauko kenan maganganu akan halaccin wasu abubuwa ko? Nan da kuma dabbobin da ake yankewa. To a gurguje dai tambaya ce wadda take gajeruwa. Raguna da awaki Ina nufin rago da tunkiya, akuya da bunsuru kenan ko? Su waɗannan mutum ɗaya yake yanka ma kai ne, mutane biyu ba su iya haɗa kuɗi su yanka su. Sai dai mutum ɗaya yana iya sayi ya yanka ma iyali ne ga baki ɗaya, ya ce wannan layya ta ce ni da iyali na, sa'an ya yanka. Amma a haɗa kuɗi a saye bai halatta. Sai shanu, su kuma gefen shanu mutum bakwai suna iya haɗa kuɗi su sayi sa ko kuma su sayi saniya su yanka. Don haka tana wadatarwa ga mutum bakwai kenan ko? Sai raƙumma, suna ta karantar da su ko mutanen suna iya kai mutum 10 su haɗa kuɗi su sayi raƙumi ko su sayi raƙuma su yanka ko su soke ga layya, sa'annan su raba nama, layya su kuma ta yi. An gane? To waɗannan raƙumma, shanu, tumaki, awaki, waɗannan su kaɗai ne ake layya da su. Duk abin da ya fita daga cikinsu ba a layya da shi. Ba a layya da dukkanin wata dabba wadda ta fita a cikinsu. Duk da kasancewar an samu wasu malamai waɗanda suke ganin cewa akwai wani abu da ake iya yankawa ko? Amma dai bai inganta ba. Kamar Bilal mu'azzinu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shi yana da fahimta na cewa ana layya da zakara. To amma kuma wannan fahimtar shi ce, malamai sun lissafa shi a cikin kurakurai shi. Sahabi annabi ne kuma adilai ne, sai dai ba ma'asumai ba ne. Suka iya su yi fatawa ta zam daidai, suka iya su yi fatawa su yi ijtihadi ne su yi zan su yi kuskure. To an lissafa wannan a cikin kurakuran Bilal, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. To wannan shine ainihin bayani akan tambayarka. To sai tambaya ta gaba, ita kuma game da kamar dai roƙo ne na cewa don Allah a taimaka musu da makamai waɗanda za su taimaka musu musamman cikin wannan watan na Ramadana a riƙa karɓar addu'arsu. To na san dai na yi ta faɗin wannan, illa ba a gajiya da maimaitawa ne kurum. Shi yasa Alƙur'ani da yawan ƙisoshi yakan maimaita su da yawa ko? Saboda ɗabi'a ce ta ɗan adam a faɗi abu sau ɗaya a wuce a ce ba a koma faɗin shi, to yana da wahala ya zauna cikin ƙirazan mutane. Dole sai an maimaita, an daɗa maimaitawa a hankali a hankali har abin ya zanya zauna cikin jikin mutane. To Shekul Islam ya ba da wasu ƙa'idodi guda kusan 11 waɗanda zan faɗi su a gurguje, wanda duk ya cika su insha Allahu ta'ala zai ga addu'a shi tana tafiya kamar bullet. Da ya ɗaga hannu ya roƙa sai ya yi mamaki, sai ya ga nan take an karɓa. Da ya ɗaga hannu ya roƙa sai ya ga an karɓa. Ba mamaki ma a sa shi cikin mujabud da'awa. Mutanen nan da za ka gani ba za ka sayi riga su ko kwabo ba, amma lau aqsamu ala Allahi la abarrahum. Da su yi ma Allah rantsuwa ma Allah zai barantar da su, Allah ba zai taɓa kunyata su ba. Yace ijabatu da'awa takunu an sihhatil i'tiqadi wa an kamali ta'a. Karba addu'a yana kasancewa ne ta hanyar ingancin i'tiqadi, aqida ta mutum yayi ƙoƙari ya kyautata ta, ya inganta ta, ta zamo yana bisa ga aƙidar da annabi ya rayu a kanta har annabi ya bar duniya, sahabbai suka gada suka tafi da ita. Kada ya zamo cikin masu zagin annabi ko cikin masu zagin iyala annabi ko cikin masu zagin mata annabi ko cikin masu zagin sahaba annabi ko cikin masu zagin manyan malaman musulunci ko?
Wanda duk ya zamo ciki irin waɗannan, to babu shakka addu'a ce tana da wuyar karɓuwa, sai ta ɗaga hannu yana ta roƙo zan ba a karɓa. Da kuma cikar ɗa'a. To ƙarƙashin wannan ne aka fitar da wasu abubuwa 11, wasu points 11, na kuɗoɗi 11 da ya kamata ka kiyaye da su domin addu'arka ta yi samu saurin shiga. Mutane kun san akwai wanda da ya roƙi wani yanzu yana yi ko? Akwai wanda ko an ce je ka roƙi wani bai zuwa, don ya san ba za a yi ba. Akwai kuma wanda ko ya yi ƙarfi halin zuwa ya zo magana shi ya dai faɗi ne kuro, amma ba za a yi ba. In ma ka ga an yi ture ya faɗi abin da dama ana da niyya a aikata ne, sai zo ya faɗi, dama akwai niyyar yi, amma ba shi zai sa a aikata wannan abin ba. Na farko dai shine al-Islam, musulunci. Gabanin addu'ar ka ta samu shiga ga Ubangiji, dole ka kasance musulmi. Ka gudani shirka da duk abin da ke sa mutum ya yi ridda kenan ko? Domin idan kana ka yi ridda ka bar musulunci, to baka da alƙawali na Allah ya karɓa maka addu'a. Allah yana karɓa ne dama ga masu imani. Na biyu, a cikin musuluncin ma sai kana da sahihul i'tiqad, kana da aƙida ta gari. Ko da ke kalmar aƙida ta sa cewa na ɗan aƙida ne, to a larabci ba haka yake ba, haka ma a harshe na shari'a ba haka yake ba. Abinda ka ƙudurta cikin zuciyarka na game da musuluncinka, wanda shine asalin addininka, shi ake kira aƙida. Don haka kowa na da aƙida. Allah nawa kake bauta ma? Ɗaya. Yana cikin aƙida ka bauta ma Allah ɗaya. Mai bauta ma gumaka kuma tashi aƙida, Allah naka mutum ne ko yana da kama da wani daga cikin mutane ko cikin halittu? Kaga ubangijin da kake bauta ma laisa kamislihi shay'un, wannan yana cikin aƙidarka. An gane wannan? Sa'annan ka yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to yana cikin aƙidarka. Wato cikin aƙidarka ka yadda da annabi. Sauran annabawa fa, akwai wanda kake ƙaryatawa cikinsu? To kenan ka yarda da annabawa ga baki ɗaya, aƙida ka kenan. Aƙidar ka, ka yarda da sauran annabawa. To amma karantar wani annabi kai yadda ai amfani da ita? To kaga cikin taka aƙida ka yarda da sauran annabawa, amma aƙidar Annabi Muhammad ɗin ake amfani da ita. To yau akwai mai aƙidar kana iya amfani da Bible, Old Testament ko New Testament, tunda duk annabawa suka zo da shi. Shi bai haddace, bai sa haddi na iya inda ake amfani da shi cewa Ƙur'ani da hadisi ake amfani da su ba. Shi ya yadda da a ɗauko har cikin shari'a ta Bani Isra'ila a yi aiki da abin da ke cikin littattafansu. Ka yadda da yinin lahira? Ka yadda da azabar kabari? Ka yadda da ceto yinin kiyama? Ka yadda da aljanna da wuta? To duk yana cikin aƙidarka. Wannan shi ake kira aƙida. To ka kyautata aƙidarka, ko mina ne kake a kai nai ya zan ya dace da wanda annabi ya zo da shi. Kada kai ka ƙirƙiro naka ka kawo, kai ƙoƙari ka dace da abin da annabi ya rayu a kai, sahabbai suka gada gare shi. Na uku, ikmalu ta'a, shine cikawar ɗa'ar Allah. Ya zamanto kana aikata ayyukanka na farilla bakin gwargwado, kana kiyaye sallarka ko kana kiyaye azuminka. Idan mai dukiya ne wanda ya kamata ya fitar da zakka kuma kana fitar da zakka. Idan kana da abin zuwa hajji kuma ka yi ƙoƙari ka ta yi hajji. Dukkanin shari'o'i da Allah ya ɗora ma kana baki iya ƙoƙarinka. A nan ba wanda zai iya cewa ya yi musulunci cicicip 100%. Dole sai ka yi wani abu daidai, wani abu kuma ka yi kuskure.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba don da muke aikata sabo ba, da Allah ya shafe mu, ya kashe mu gaba ɗaya mutane, ya halicci wata halitta ya kawo ta wadda ita ke sabo na gafarta mata. Don shi bai yarda da ba a saba mai ya gafarta ba. Sai dai wannan ko ba shine dalilin ka miƙe kafa kai ta sabo ba ko? To ka yi ƙoƙari ka kwatanta bautar Allah baki iya ƙoƙari. Ka yi ƙoƙari ka kwatanta baki iya ƙoƙari. Sa'an nan na huɗu, ijtinabun nawahi, wato nisantar abubuwan da Allah ya hana. Ya zan ka nisanci giya, ka nisanci riba, ka nisanci caca, ka nisanci abubuwa na haram baki iya gwargwado. Ya zan kana ƙoƙari kullum kana ƙara gyara ayyukanka, kullum kana ƙoƙarin wani mummunan aiki da kake yi kana tuba kana bari. Wannan yana cikin abubuwan da ke sa addu'a ka ta yi saurin shiga ga Ubangiji. Na biyar, kasbul halal. Ya zan dukiyar da kake amfani da ita, abincin da kake ci, suturar da kake sawa, ka yi ƙoƙari kana kiyayewa cewa halal ne kake amfani da shi. Cin haram yana cikin abin da ke sa addu'a ya zan ba ta karɓuwa, ko kuma a yi jile na karɓarta. Ka zo ka ce, malam, ka bani addu'a amma na karanta, na karanta kuma ban samu biyan buƙata ba. Kuma gashi wannan addu'ar annabi ya ce wanda duk ya karanta ta Allah zai karɓa mai. Annabi na ƙarya? To ka ji dalili nan. Shamaki kasa tsakanin addu'a ka da Ubangiji shine yawan cin haram. To ba a ce za ka iya zaunawa ƙila 100% baka taɓa cin haram ba ko? To amma dai ka kwatanta, ya zan ko ne kana ƙoƙari kana kwatantawa, iya bakin gwargwado kana kwatantawa, kana ƙyamar haram. In ma haram ɗin ne za ka ci, ka ci shi cikin ɓacin ran cewa yau gashi zan ci haram. Ba wai ka ci shi cikin daɗin rai kana jin kamar halal ne kake ci ba. Kun ga yau haram ke gudu ana biya ko? Sannan na shidda, addu'a ka ta kasance ta alkhairi ce ba ta sharri ba ce. Kawai sai ka ɗaga hannu, ya Allah, malaman nan da ke mana tafsiri ga Ramadana, Allah ka kashe mana su. Kaga ba daidai ba ne. Ya Allah, ɗiyawwa ne, ya Allah ka bani sa'a ta in lalata ta. Daidai ne? Ya Allah, giyan nan da na ɗauko, Allah ka bani sa'a in sai shi ta in ci riba. Giya ake sayarwa ga musulunci? Ko kuma sana'an nan ta karne da zan fara, ya Allah ka bani albarkar da ke cikinta. Ya yi daidai? Kun ga ba daidai ba ne. Don haka kada ka zaci cewa za ka samu wani abu ga Allah in ka roƙi irin waɗannan. Sannan kuma ka roƙi abin da Allah bai kore ba. Wani ya yi zaune ya yi shekaru yana roƙo, ya Allah ka sa ban mutuwa. Kaga in Allah ya tabbatar da roƙo ne, Allah ya ƙaryatar da Ƙur'ani kenan. Kullu nafsin. To kaga abin da yake roƙo Allah ya riga ya kore shi, bai yiwa. An gane? Wani, ya Allah ka sa, ya Allah ka mai san sahabi. Sahabai sun ƙare kuma sun wuce. Akwai radda annabi ya magana ce da bakin radda ya magana zuwa shekara 100 babu wani sahabi da zai ragewa, kuma an wuce wannan lokacin. An gane wannan? Akwai abubuwa waɗanda suke korari, waɗanda Allah ya kore su, to kada ka roƙi waɗannan abubuwan. Ko ya Allah ka saukar min wahayi. Allah bai saukar ma wahayi ko? Allah ka saukar min wahayi in zan ka karatu ina karantar da mutane. Ya zan ni ba Ƙur'ani ne ka ɗauka ba, wahayi aka saukar min nauna kaina. Kaga duka waɗannan addu'o'i ne waɗanda suke mi, waɗanda ba su yiwa. Korarren abu ne. To ka roƙi alheri kuma kada ka roƙi abin da yake korarre. Sannan na bakwai, ikhtiyarud du'a, ya zama ka zaɓi addu'a. Akwai addu'o'i masu zafi waɗanda idan ka roƙa da ka ɗauka ka roƙa Allah ya karɓa ko? Da ka ɗauka ka roƙa sai ga nan da nan an karɓa. Da ka ɗauka ka roƙa sai ga nan da nan an karɓa.
Annabi ya karantar da su. Addu'ar da annabi ya karantar ba ta daidai da wadda kai kaɗai zo ka ɗaga hannu ka ce ya Allah ya min kaza, ka haɗa larabcinka ka yi. Ba ke annabi na daidai da naka? Ka kai ƙimar annabi? Ka kai daraja annabi? Kaga addu'a ka ba za ta zama daidai da ta annabi ba. To zaman to ka lalabi addu'a mai zafi, mai ƙarfin gaske, wadda ake roƙa. Addu'a mai ƙarfi haka take kamar mota ko jirgin sama. Za ana Makka, in ka ɗauki addu'a mara ƙarfi, to jaki na ka ɗauka za ka Makka da shi, kaga akwai wahala. Amma akwai addu'a da za ka ɗauka mota ce, kaga za a yi kwanaki ka hanya ko kuma a yi wata. To akwai addu'ar da jirgin sama ne ka ɗauka, shafe zane nan take za a ga abin Allah ya biya maka buƙata. To ya danganta daga addu'a wadda ka ɗauka. Na takwas, zaɓin lokaci. Ka zaɓi lokaci. Akwai lokacin da ake karɓa addu'a, sai ka kiyaye shi, sai ka je makaranta ka yi karatu. Akwai lokuta waɗanda ba a mai da addu'a cikinsu, sai ka riƙa kirda don waɗannan lokutan kana roƙawa. Ga sa'o'in cikin dare nan ko? Ga lokacin azumin Ramadana, ga 10 na ƙarshe na Ramadana, ga daren Lailatul Qadari, ga cikin sujuda. An gane? Tsakanin kiran sallah da iƙama. Akwai lokuta dai waɗanda ya fi cancantar ka yi addu'a a cikinsu. Na tara, gabatar da wani aiki na alkhairi. Ana son wanda zai yi addu'a ya zama ya gabatar da wani aiki na alkhairi. Kana iya ka miƙe kai sallah nafila ko? Annabawa in al'amari ya rikice musu sallah suke farawa. Sai ka miƙe kai sallah. In kai sallah musamman cikin dare, sa'an nan kuma sai ka roƙa. To kaga wannan duka yana daga cikin points, yana daga cikin abubuwan da za su sa addu'a ka ta yi saurin shiga. Sannan akwai sadaka. Akwai bayan Allah da in ka tausaya musu sai Allah ya tausaya maka. Irhamu man fil ardi. Su kaga akwai buƙatar ila marayu ne ka je ka taimaka musu. Akan waɗannan marayun baka saya ka abin da Allah zai maka ba. Su ma suna iya su roƙa maka ko? Na 10, at-tazlil wa tawadu, shine kankantar da kai. Wani yana addu'a sai ka ga yana wata fankama, sai ka ce abin dole, kamar dole na sai Allah ya bashi. Wani ma cikin addu'a, ya Allah, abin da nake so ka bani ban, amma ban son kaza, ban son kaza. An gane? Malam Muhammadu ne, to fa ya miƙi, ya Allah, mata nake so, amma fa ban da baƙa, ban da gajeruwa, ba mai kusumbi ba, ba mai kaza ba, ba mai ƙaton kai ba, ba menene ba, ga suna yana ta lissafawa. Kun ga ba haka ake yi ba ko? Lokacin da kake roƙawa ba fankama kake ba, wani ma ya aza hannu ya yi haka, yana yi ko yana roƙawa. Lokacin za ka ƙanƙan da kai, ka nuna kai bawa ne, ka zo ne da buƙatar ka wajen Ubangiji. Za ka kai bawa ne, dole sai ka ƙanƙan da kai. Gabanka ma su ji cewa lallai yanzu kana nema na ga Ubangiji. Ai ko wajen ɗan adam ka je bara, ya kaka jin gaban jikinka? Za ka ji jikinka ya sanyi ko? Wani ma za ka ga yana susa kai haka, yana wallahi lalurorin duniya kaza kaza. Kama ka zo wajen Allah kana ma Allah kamar tsawa. So dole sai ka amfani da wannan method na ƙanƙantar da kai. Na ƙarshe shine in ka gama addu'a, kakka dawo kuma ka kwanta kana ganin kai wai Allah na iya amsa min addu'an nan? Kai, kai, ni dai kai, a'a. Annabi bai karantar da kai wannan ba.
Kawai ka yi yaƙini, sannan ka dogara ga Allah kawai, ka je ka ci gaba da lamarinka. Al-yaqinu bil ijaba. Kawai ka yi yaƙini da cewa kamar Allah ya karɓa. Da dama mutane na zuwa, malam kaza kaza kaza, in ce ni wallahi jin nake ma kamar gashi ma an biya ma buƙata, ka je kawai. Kwana biyu kuma sai ka ga ya dawo ya ce wallahi malam kamar da kai an kai shawara, buƙatar na an biya ta. Kama azumi wani ya zo min har kuɗi ya ɗauko, ina ce mai a'a, ya ce wallahi buƙata ta biya. Ne ce to ka gani, ka riƙe waɗannan ladubban, in ka riƙe su sai buƙata ka ta biya. Sannan cikin waɗannan ladubban ka riƙe wannan na ƙarshen na cewa in ka roƙa ka bar shakku, in ka sa shakka kenan Allah bai kai ba. Har yau kana da sauran shakka game da Ubangiji, baka san fa'alul lima yuridu ba ne, baka san cewa inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu ba, baka san haka ba. Don haka ka yi yaƙinin ka kai buƙatar ka inda ake kai buƙata, inda ake son a kai buƙata, inda ake karɓar buƙata, inda ake biyan buƙata. Ɗan adam ma da in ka kai mai buƙata za ka ga ya ɓata rai, ka kai mai buƙata kuma ka dawo gida kana celebration, kana farin cikin na je inda gwamna ko na je inda sarki ko na je inda wa, na kai mai kuka na kuma na kalli fuska tai na ga alama kamar lalle ya karɓa, ka dawo kana farin ciki. Balle Ubangiji, in ka san girman Ubangiji ai bai kamata ka tsaya kana shakka ga abin da ka roƙe shi ba. Saurayi ne ka ga wata budurwa ka roƙa, kawai ɗauka an karɓa. Don haka fara kallon yanzu ɗiyan da za ku haifuwa nan gaba, wani irin ɗiyana ya za ku yi tarbiyyar su, fara ma wannan tunanin kawai. Je aure an yi an gama, babu ya Allah ba ce. Ko kasuwanci ne gare ka kana son ka samu ci gaba, ɗauka yanzu an ci riba, fara tunanin yadda za ka fara fitar da zakka, fara tunanin a yi malis ɗin talakawan ungo kuma yanzu, ka sai da za ka fara taimaka musu, amma kada ka sa shakka game da Ubangiji. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Har yau muna cikin aya ta 168 a suratul Baqara. Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban, ko wanda jiya mun yi bayani akan wannan ɓangaren na farko nata, cewa kulu mimma fil ardi halalan tayyiban, duk abin da yake cikin ƙasa halal ne gare ka ka ci ko sai abin da shari'a ta haramta. In ko shari'a ta haramta to ka nisance shi, kada ka ci duk abin da shari'a ta haramta maka. An gane wannan? To muna da wani hadisi da yake hadisin da'ifi ne, yana cikin ƙa'ida da kuma amana ta ilimi. Idan hadisi da'ifi ne ka ce da'ifi ne. An gane? Ka ɗauke nauyin da ke kanka. Yana cikin silsilatul ahadisi da'ifa, shine hadisi na 1812, cewa daga Abdullahi da Abbas, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Abdullahi da Abbas ya ce ya karanta wata aya alhalin kasancewar manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam yana zaune. Wace aya ce karanta? Ita ce wannan ayar, ya ayyuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiban. To da ya karanta wannan ayar ga annabi zaune, faqama Sa'ad ibn Abi Waqqas, sai wani sahabi da ake kira Sa'adu dan Abi Waqqas, wanda ɗaya ne daga cikin al-ashara al-mubashshiruna bil janna, sannan ɗaya ne daga cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina, babban sahabi ne. Don haka sai wannan sahabin ya miƙe, faqala ya rasulullahi, ya ce ya manzon Allah, ud'ullaha an yaj'alani mustajabar da'awa.
Ka roƙan mini Allah ya sa in zamo cikin waɗanda da sun roƙa da an karɓa. Faƙala ya Sa'adu, sai manzo Allah ya ce, ya kai Sa'adu, idan kana so ka zamo cikin irin waɗannan mutanen, a ɗibɗa'a maka, to ka tsalkake abincinka. Abinda za ka ci ka yi ƙoƙari ka tabbatar da cewa halal ne. Idan ka aikata haka, ta kun mustajabar da'awa, sai ka zamo cikin waɗanda ake karɓa ma addu'a. Amma idan kai yawaita ci haram, sai ka ga addu'ar ka ba ta da ƙarfi a wajen Ubangiji. Fayil ɗinka sai a kai shi gefe a aji ko? Ya ce, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, ina rantsuwa da wanda ran Annabi Muhammad yake hannunsa. Innar rajula, lalle mutum, la yuqzifa luquma alharam, yana sanya loma ta haram, fi jawfihi, a cikin ainifin bakin shi, ya haɗe ta cikin ciki ne, ya sanya ta cikin ciki ne. Ma yuqabbalu minhu 40 yawman, ya zan ba a karɓa aiki ne kwana 40. Saboda wannan loma ta haram da ya sanya cikin baki ne, ya zan ba a karɓar aiki ne har tsawon kwana nawa? Kwana 40. Wa ayyuma abdin nabata lahamuhu min as-suhut, ya ce dukkanin wani bawa wanda nama ne ya tsiro daga haram, war riba, da kuma riba. Kun ga musamman riba ko? Wadda manzon Allah ya ce wallahi yayi zina sau 36 ya fi mishi alkhairi, ya fi mishi sauƙi bisa ga ya ci riba sau ɗaya. Ya ce in yi zina sau 36 ya fi soyuwa gare ni bisa ga in ci riba sau ɗaya. Ga ta na riba yanzu an ɗauke ta da sauƙi, ci aka dare da rana. Ya ce to naman da ya tsiro da haram da riba, fannaru aula bihi, wuta ita ce mafi cancanta da shi, ba aljanna ba. Don haka kaga ashe cin abinci na halal yana daga cikin manyan al'amura ko? To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da ba mu doka, tun da kira ne ga mutane, ce ya ayyuhan nas. Kaga universal order kenan, universal calling. Yace wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bi zambiyoyin shaitan. Inda shaitan ya taka, wato sawun shaitan, ya zan kuna nan biye da sawu ne. Duk inda ya shiga za ku shiga, inda ya fita za ku fita. To kada ku aikata haka. An fahimta? Khutuwat jam'u khutuwatin, ay a'maluhu allati ya'maluha, ayyukan da shaitan ke aikatawa, to kada ku aikata irin su. Fa huwa shamilul lishirki fama dunaha, wannan kuma ya haɗe da shirka da abin da yake ƙasa gare ta. Kada ku taɓa sakewa ya zan kuna bin footstep na shaitan. Da yadda ya ɗauke ƙafa kun ɗora taku, da ya ɗauke ƙafa kun ɗora taku. Kada ku taɓa sakewa a cikin rayuwarku ku zamo haka. Innahu lakum aduwwun mubin, lalle shi shedan maƙiyi ne gare ku, maƙiyi kuma wanda yake bayyananne. A Suratu Fatir Allah madaukakin sarki ce inna shaytana lakum adu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا.
Allah madaukakin sarki ce inna shaytana lakum, lalle shaydan gare ku aduwwun maƙiyi ne, fattakhizuhu aduwa, don haka ku riƙe shi matsayin maƙiyi. Wallahi ɗan adam bai da maƙiyi kamar Iblis. Ya riga ya ɗauki alƙawali na cewa sai ya ɓatar da ‘yan adam. Shi ya riga ya san yadda aljanna take, ya san daɗinta, ya san yadda wutar Allah take, ya san azabar. Kai baka sani ba. Don haka ya ɗauki alƙawalin sai ya haramta maka wannan rahamar ta Allah, kuma sai ya jefa ka a cikin azabar Allah. Don haka lokacin da aka ce mai ya fita cikin aljanna saboda Annabi Adam ko, mun san kissar da take. Ai alƙawali yake dukan mu Allah, ya ce fa bima aghwaytani
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
Ya ce, ya Allah, fa bima aghwaytani, ina rantsuwa da abin nan da ka halaka ni saboda shi, la'aqudanna lahum, lalle zan zaune ma mutane, zan taushe musu, siratakal mustaqim, tafarkinka wanda yake madaidaici. Zan zaune musu tafarkinka wanda yake madaidaici. Yace summa la'atiyannahum.
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Sa'an ne ya ce summa la'atiyannahum min bayna aydihim, zan zo musu ta gabansu in ƙawata musu duniya, wa min khalfihim, in zo musu kuma ta bayansu. Don haka ta kowane gefe shi dan zo ma ɗan adam yake ko? Wa an aymanihim, zan zo musu ta damansu, wa an shama'ilihim, kuma zan zo musu ta hagunsu. Don haka ta kowane gefe, at angle of 360 degree, ta kowane gefe zo maka yake yi. Fala tajidu aksarahum shakirin, ba za ka samu mafi yawansu suna masu gode maka ba. Don haka yayi alƙawali zai hana ma bayan Allah su gode ma Allah. Annabi ya ce inna shaitana yajri min ibni adama majrad dami, lalle shaiɗan yana zagayawa cikin jikin ɗan adam inda duk jini ke zagayawa, yana nan cikin jikinka yana zazzagayawa, yana ƙoƙarin ya sa ka ka saba ma Allah domin a yinin kiyama ka cancanci shiga wuta. To wannan yasa Allah Maɗaukakin sarki ya yawaita mana wone a cikin Alkur'ani cewa fa shaiɗan ɗin nan fa mu kiyaye shi, mu kiyaye shi, ba masoyinmu ba ne, maƙiyinmu ne. Duk da yake da yawa daga cikin mutane za su riƙe shi matsayin masoyi, za su bi kiran da yake musu, su aje kiran Allah. A Suratul Araf aya ta 27, Allah Maɗaukakin sarki ke cewa ya bani Adama la yaftinannakum shaitan.
يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya bani Adama, ya ku ɗiyan annabi Adam, la yaftinannakum shaytanu, kada fa ku sake shaiɗan ya fitine ku, kada fa ku ba da dama shaiɗan ya fitine ku, ya raba ku da addinin Allah. Kama akhraja abuwaikum, kamar yadda ya fitini iyayen nan naku biyu, annabi Adam da Hawwa, ya saukar da su daga aljanna ko? Shina kama akhraja abwaykum min aljanna, kamar yadda ya fitar da annabi Adam da Hawwa daga cikin aljanna. Yanzu anhuma ko libasahuma, ya cire musu suturar da take jikinsu ta aljanna, dama suna cikin aljanna da kayan aljanna na ƙawa. Liyuriyahuma sawatihima, domin ya gwada musu al'aurorinsu. Wanda yana daga cikin ayyukan shiɗan, yana tsananin son bayyanar da al'aura. Shi yasa ku dibi masu biya ga tafarkin shiɗan a yau, Yahudawa da Nasara, wa ya fi su ƙoƙarin tallar al'aura? Yau ko sabulun wanka za a talla, za ka ga an ɗauki mace da wani ɓangare na jikinta ko? Sai an gwada tsiraicin mace. Za ka ga komai nasu tsiraici ne na mace. Kai waya ka buga, in ba ka samu ba, muryar mace za a sa maka. Muryar mace za a sa maka. Ga matan na an fito da su tsirara. Ya kai can mu kuma ga matanmu nan suna kwaikwayo. Wanda ya shiga social media zai gani.
Yarinya budurwa musulma, diyar musulmi, ta sanya matsatsin tufafi, ta kunna waƙa tana rawa ko? Kuma abin bai ishe ta ba, ta saba ma Allah. A'a, sai ta fito ta yaɗa ma duniya, ta ce ga wata wadda Allah ya ɗibe ma albarka nan. Har ki mutu ana sa wannan abin, zunubi na isa zuwa gare ki. Sannan duk da yanzu ke yi ke wuce, ke mance ma da ke yi, wanda duk ya kunna ya kalla sai an kai miki zunubi. Wanda duk ya kunna ya kalla sai an kai miki zunubi. Sai ki diba view nawa an kai ma wannan bidiyon, zunubi nawa za ki samu. Mutum nawa ya downloading nashi, mutum nawa ya sharing ɗin shi ya tura ma wani, shekara nawa za a yi ana sa wannan abin. Ga programs na suna irin su naked attraction, mace ta tube tsirara, namiji ya tube tsirara. A samu namiji ɗaya, mace shidda su tube tsirara, ya zo yana bayani akan al'aurorinsa da kyawun jikinsu. Ya cire guda ya ce ita ta fi su muni, an fi ta kyau. Ya sake cire wata ya ce an fi ta kyau. Ya sake cirewa har sai ya kai ga wadda ta fi kyau. Wadda ta fi kyau, to an ba shi dama sati 2 zai je ya karuwanci da ita kyauta. Kuma shi tsirara, ita tsirara. Haka kuma ana ɗauka ana gwada ma duniya. Sannan ga bakin ruwa nan, beach beach, ka je ka ga abin da ke faruwa. Sannan ka je duk abin da kake tunani da wanda baka tunani, ka shiga intanet, wallahi sai hankalinka ya tashi. Pornography, akwai bidiyo ya fi guda miliyan 10 wanda an kai na pornography, inda mace take tsirara, namiji tsirara, suna zina. To abin tun yana ga Turai har ya komo yana so Larabawa suka ɗauka, har yana so 'yan Afirka suka ɗauka, har yana so yanzu nan Najeriya an ɗauka, har yana so har Northern Najeriya yanzu yi ake yi. Ga mata nan suna yi. To shi da ma shedan abin da yake so a bayyanar da al'aura, kuma shine abin da Yahudawa yau suka sa gaba, shine bisa ga shafi na farko na da'awarsu, cewa mata su fito su bayyanar da tsiraicinsu, mutane su koma kamar karnai, mutane su koma kamar awaki, lamarinsu ya lalace. To da'awa ta farko ta shedan kenan, yana cikin abu na farko da ya so ya sa Annabi Adam. Maimakin ka je kai ta bauta ma Allah, a duk lokacin da kake bauta ma Allah, Iblis takaici yake ji, yana jin bakin ciki, yana jin ɓacin rai. Hadisi na Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, idan aka yi kiran sallah, ɗan Adam ya zo ya kabbarta sallah, aka yi ruku'i, aka yi sujuda, da ka aza goshinka ga ƙasa kai sujuda, sai shaidan ya dafe kai ne ya fashe da kuka na, ya kai cuna, ya kai cuna, ya bakin ciki na. Umira a Ibnu Adama bis sujudi, an hori ɗan Adam da yin sujuda, fa sajada, gashi ya yi sujuda, walahul janna, aljanna ta tabbata gare shi. Yace wa umirtu bis sujudi, ni ko an hore ni an ce in yi sujuda, falam asjud, ni ki sujudar, faliyan naru, yanzu wuta ce ta tabbata gare ni, ya kai cuna ni Iblis, ya bakin ciki na. To ashe in ka san abin da kake, sai ka yawaita sujuda ko? Sai ka yawaita sujuda domin ka yawaita sa Iblis kuka. Maimakon gobe kiyama Iblis ya sa ka kuka. Annabi ya ce ka yi kuka tun kana na hawaye, hawaye su ƙare har mutum ya komo yana kuka jini na fitowa. Yana kukan jini ko bai magance mishi komai, bai hana Allah ya mishi azaba. Saboda sai da aka yi wani nashi a cikin Alkur'ani. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu. Shi Iblis yana ganin ku shi da ƙabila ta shi da jama'a ta, amma min haisu la tarawnahum, ta inda ku ba ku gani ne. Yana a position wanda ku ba ku gani ne, amma shi yana ganin ku. Inna ja'alna shayatina awliya'a lillazina la yu'minun. Allah ya ce mun sanya shedanu su kasance su ne majibinta al'amura ga waɗanda ba su yi imani ba. Shi mai imani Allah shine waliyi ne, shine majibinci al'amari ne, amma waɗanda ba su yi imani ba, Iblis shine majibinci al'amarinsu. Don haka wallahi ‘yan uwa musulmi mu kiyaye, ‘yan uwa musulmi mu kiyaye. Muna da hadisi A Al-Musnad na Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, hadisi na 4423 da hadisi na 14,853. Sannan muna da shi a Sunanu Ibn Majah, hadisi na 11. Ya zo a Sunan na Imamu Darimi, hadisi na 202. Ya zo a cikin Musnad na Abu Dawud at-Tayalisi, hadisi na 244. Alhafiz Abubakar Al-Bazzar ya zo da shi a cikin musnadinsa, hadisi na 2211 da 2212 da 2410. Imamu Tabari ya zo da shi a cikin tafsirin, shine asari na 14,168 daga Abdullahi bin Mas'ud, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Wasu kuma sun zo da shi daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Ala ya ce khatta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama khattan biyadihi. Manzon Allah ya zana wani layi da hannun shi, ya sa hannun shi ya zana wani layi mai ƙaƙƙe. Sun maƙala haza sabilullahi mustaqima. Wannan shine tafarkin Allah wanda yake miƙaƙƙe, wanda da ka hau wannan tafarkin ba inda zai kai ka face zuwa aljanna. Ƙala sun khatta an yaminihi wa shimalihi, sannan ya zana wani layi a gefen hagu da kuma gefen dama na wannan layin miƙaƙƙe. Sun maƙala haza subul, ya ce waɗannan su ne 'yan hanyoyi na ɓata kenan ko? Domin ta hanyar Allah ɗaya ce. To waɗannan su ne 'yan hanyoyi wanda duk ya hau waɗannan hanyoyin ya ɓace, su ne ake kira zambiyoyin shaiɗan. La tattabi'u khutuwati shayatin ko, cewa kada ku bi zambiyoyi na shaiɗan ko na shaidanu. To waɗannan su ne zambiyoyin na shaidanu, kuma su ne zambiyoyin na shaiɗan, kada ku sake ku bi su. Ya ce laisa min hasabilun, babu wani tafarki cikin waɗannan tafarkin, babu wata hanya cikin waɗannan 'yan hanyoyin, illa alaihi shaitanu, face akwai shaiɗan wanda a tsaye wannan gurin, yad'u ilaihi, ay yad'u nasa ilaihi, yana kiran mutane zuwa ga wannan tafarkin nashi. Sun makara'a, sannan sai manzo Allah ya karanta wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Annabi ya karanta wannan ayar. Don haka akwai hanyoyi na nan na ɓata, su ake kira zambiyoyin shaidan. Suna da yawa, ga suna a doron ƙasa, suna da yawa, kuma kowace hanya tana da nata shaidani daga cikin shayatinul insi wal jinni, shaidannun mutane da shaidannun aljannu waɗanda suke kira a kai. Annabi ya karantar da mu wani hadisi cewa in zamani ya kiyama ta kusa ta tsayu, za a samu du'atun ala abwabi jahannam, makiraya zuwa ga ƙofofin jahannama. Man ajabahum ilaiha qazafuhu fiha, wanda ya karɓa musu zuwa ga wannan kiran nasu, za su jefa shi cikin wannan wutar. Sahabin da ya rawaito wannan hadisi ya ce faƙulna, sai muka ce sifhum lana ya Rasulallah, ya manzon Allah, ka siffanta mana su domin in sun zo muna raye kada su batar da mu. Ya ce hum qaumin min jillatina, mutane ne masu irin fatar mu, wa yatakallamuna bi alsinatina, kuma suna magana da irin halussan mu. Kaga ba shedannun aljannu kenan kawai ba ko? Har da shedanun mutane su ma za su zo su yi ta kira. To sakamakon wannan kiran da za su yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa addinin Musulunci zai kasu zuwa kashi 73. Ya ce kulluhum finnari ko? Dukkaninsu suna cikin wuta, illa millatun wahida, face tafarki ɗaya. Don haka 72 suna cikin wuta, tafarki ɗaya shi kaɗai yake cikin ina? Shi kaɗai yake cikin aljanna. Ƙalu, suka ce man hiya ya Rasulallah, wani tafarki ne ya manzon Allah? Ƙala, ya ce ma ana alaihi wa ashabi, abin da ni nake kan shi ne da sahabbaina. Don haka koyo shi ka yi kirda don menene Annabi ya rayu a kan shi da shi da sahabbai, ka yi kirdado domin ka kuɓutar da kanka. Rayuwar nan ta duniya rayuwa ce gajeruwa wadda ba ta da garanti, ba ta da tabbas. Yan mutuwa na iya ɗaukar ka.
Kuma da ta ɗauke ka, mai aukuwa ta auku, qad waqa'atil waqi'a, mai aukuwa ta riga ta auku gare ka, ba ka da wani abu, ba ka da wani guzuri face abin nan da ka aikata. Idan ka rayu akan abin da annabi ya rayu a kai da sahabbai, ka shiga aljanna. In ko ka shiga cikin waɗancan kashe-kashen 72, ba ka da wata mashiga, ba ka da wani gida in ba gidan wuta ba. Don haka ka zuba ƙoƙarinka matuƙa wajen gano menene annabi ya rayu a kai, kuma menene sahabban annabi suka rayu a kai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu waɗannan mutanen za su kasa addinin nan na musulunci. Addini ɗaya ne, amma za su kasa shi sai ya koma guntu guntu har guntu 70 da nawa, har guntu 73 ko? Sai ya koma guntu 73. Guda ɗaya ne ke cikin aljanna, 72 duka hanyoyi ne na ɓata. Wanda ko haka ta faru kamar yadda annabi ya faɗi, wallahi sun kasa addinin. Malamai sun ka ce asalin kashe-kashen addini waɗannan tafarkin na shaiɗan, khutuwati shaitan, guda shidda ne asalinsu. To nan na za a ta fitar da kashe-kashe da sauransu. Asalinsu guda shidda ne, wanda dole ne kowane musulmi ya san su domin ya iya gane su duk lokacin da suka zo suna kira, don ya iya kuɓutar da kai ne. Idan baka san su ba, sai su kire ka ka karɓa, su jefa ka a cikin wuta. Dama du'atun ne ala abwabi jahannam. Don haka usulul firaq guda shidda ne. Na farko alharuriya almariqa, su ne waɗanda ake kira haruriya. Ƙungiya ce wadda aka kafa a wani gari da ake kira Harur, waɗanda sunan da mu yau muka fi kiransu da shi su ne Khawarij. Sun zo da ɓata mai yawa, kuma sun zo da bala'i mai yawa, kuma kowane zamani suna cikin masu cuta ma addini, kuma Yahudawa suna yawan amfani da su. Karnan Yahudawa ne, shi yasa annabi ya siffanta su ko a cikin wuta karnan za su tabbata. Na biyu akwai alƙadariya, 'yan ƙadariya. Jiya ma wani ya tambaya, na ɗan somo bayani a cikin waɗannan ko? Na uku aljahamiya, su ne aƙida ta jahamiyya. Na huɗu almurji'a, su ne murji'awa. Na biyar arrafida, su ne shi'a. Na shidda aljabariya. To dukkanin ɓata wadda ake yi cikin musulunci tana zagaye ne tsakankanin waɗannan guda shida. Waɗannan guda shida nan ɓata take kai tana komowa, nan ne ɓatar. Da za a samu wani lokaci a sa lecture kansu, ƙila a yi zama kamar 15 zuwa 20 a kansu, idanuwa za su zubar da hawaye, ban da shakka akan haka. Hankula za su tashi, mutum zai ji kalmomi da wasu abubuwa waɗanda bai taɓa ji ba. Zai kalli duniyar nan ya ƙara samun fahimta da ilimin duniyar, ilimin da bai taɓa tunanin akwai shi ba. Don haka zai shiga duk inda ya shiga yana kallon mutane kuro. To idan a gurguje muka ɗauki haruriya, haruriya su ne khawarij. Shaikhul Islam yake faɗi a littafin Majmu'atul Fatawa, juzi'i na 3, shafi na 279, ya ce al-khawarij hum awwalu man kaffara al-muslimina, su ne farkon mutanen da suka fara kafarta musulmi, domin aƙida ce ta yawan kafurtawa. Da ka ji mutum da ya buɗe baki ya ce wane kafuri ne, wane kafuri ne, wane kafuri ne, yana rabon kafurci kamar yadda ake rabon albashi. Kowa nashi alat yake ji, kowa nashi alat yake ji na kafurci. To ka tabbatar da cewa yana da wata aƙida daga cikin aƙidu na khawarij. Yukaffiruna bizunub, suna kafurta mutane don sun aikata zunubi. Sun ce wanda duk ya aikata kaba'ira kafuri ne.
Da haka da ka sha giya ka zama kafiri, da ka yi zina ka zama kafiri, da ka yi ƙarya ka zama kafiri, da ka yi gulma ka zama kafiri. Ga laifuffuka nan da iyayenka su yi ma magana baka ji ba ka zama kafiri. Su da haka kowa kafiri kenan ko? Sai dai kada a manta irin waɗannan aƙidun kullun canza salo suke yi. Shi yasa wasu malamai ke samun wahala wajen faɗa da irin waɗannan aƙidun, sai su kasa. Har dai malamin da bai iya jajircewa ya ba da dare fi sabilillahi har gari ya waye yana bisa littattafai cikin laburi, gari ya waye ma kila bai ida gama ba sai ya kai 10 ko 9 sannan ya ɗan kwanta ya yi awa 2 ko 3 ya miƙe, kuma a ci gaba da da'awa. Dare ya yi kuma haka za a ci gaba da yi. To malamin da bai iya haka zai samu wahala, saboda zai ce so yake ya ga mutane waɗanda suka yi daidai da khawarij na lokacin sahabbai keke da keke. Alhalin kullum modernizing ɗin abin ake yi, kullum evolution ake samu, kullum modernizing ake yi. Yanzu khawarij sun ɗibi wasu aƙidu na ahlus sunna sun surka cikin aƙidunsu domin su karkato su samu ahlus sunna su bi su. Don haka idan ka je wasu gurare cikin duniya za ka ga ahlus sunna kuma babu ɓangare ɗaya wanda ya tsira, ko wani ɓangare sun je sun ɗibo inda cikin ahlus sunna ne, sun tarkata sun haɗa sun riƙe bindiga suna kashin mutane, suna kuma kafurta mutane. Wa yukaffiruna man khalafahum, suna kafurta wanda ya saba musu. Duk wanda ya saba musu sun ce kafiri ne. Fi bid'atihim wa yastahilluna damahu wa malahu, suna halatta jini ne da kuma dukiyar shi. Mu nan Najeriya muna da namu, ai mun san su ko? Sai kaga sun kashe ka, sai kai mamaki, jininka halal ne. Kuma suna zuwa ga hanya su tare mutane su yi fashi da makami, suna fada ma ƙauye su kashe kowa, su abinda suka ɗauka sun kashe kafirai, su kwashe dukiya. Dukiya halal ce, dukiyarka halal ce. To waɗannan mutanen su ne karnan Yahudawa da su suke amfani suna ɓata sunan musulunci. Yau ƙasashe da dama suna kallon musulunci a matsayin addinin ta'addanci, alhalin babu addinin da ya ka zaman lafiya kamar addinin musulunci. Kuma baka iya hana mutane su yi wannan fahimtar, saboda ga abu nan suna gani ga fili. Don ma baƙin ciki za su zo su tadda gari ɗaya su halaka kowa ciki, su tarwatsa mutane a wawwatse, mutum miliyan ko mutum 100,000 ka za su fita su bar gari ko? Da bayan an samu tsaro an mai da mutane, sai a samu wani ɗan ƙwallo, sai a kira Sergio Ramos ko kuma a kirawo Ronaldo ko a kirawo Messi ko a kirawo Aguero ko wani mai kama da wannan, ko a kirawo Neymar, sai a kawo su, sai a ba su kuɗi da kayan tallafi, sai su tallafa ma mata da aka kashe mazajensu, su tallafa ma yara marayu. Sai yaran su ji cikin zuciyarsu masu gemu masu addini sun tarwatsa mu, sai muna ta'addanci, suna kabbara. Sannan yanzu masu ƙwallo mai kitso bisa kai ne, mai tatu zane ga jiki ne ko ina, ya zo ya kawo muna abinci, ya gina muna makaranta. Kai, masu tatun nan sun fi alkhairi, addinin su ya fi kyau bisa ga na musulmi. Sai su aje musulunci su ɗauki wancan addinin bisa ga zaɓin ransu. Kuma su masu irin wannan aƙidar sun ƙi su gane. Kullum fitina ake yi da su, kuma fitina nan ta ƙi ta ƙare. Sun kai shekara 100 yanzu na wannan zamanin suna da'awar da suke yi, amma abin baƙin ciki har yau ba su iya tabbatar da shari'ar musulunci ko ina ba. Don haka yana daga cikin aƙidodinsu. Yana cikin Almilal wa Nihal na Shaharastani, ya ce wal khawariju humul qa'iluna bi takfiri sahibil kabira, suna kafurta ma'abuci kabira. Da zaran kana aikata babban laifi da ake kira kabira, shikenan kai ka zama kafuri. Wannan me ake kira ne? Imamu Zahabi ya littafi Alkaba'ir ko?
Ya zano irin waɗannan laifuffukan guda 70 da wani abu. Ibn Hajar al-Haytami da ya tashi ma sai da ya kai su sun fi 200. Azzawajir sai da ya lissafa su sun fi 200 duka ya kawo su. Yana da wahala kai awa 2 3 baka aikata ɗaya ba. Don haka yana da wuya kai awa 1 2 3 baka zama kafuri ba wajensu. Wa shaykhuhum, babban shugabansu na duniya gaba ɗai wanda shine asalinsu, huwal Zuhuwaisara al-Yamani. Ana kira ne Zuhuwaisaratul Yamani. Wani babban takadari ne wanda wannan Zuhuwaisara ya yi zamani da annabi. Wata rana annabi na kusa ga garin Makka, wani guri da ake kira Ji'rana, kamar yadda Abu Sa'id al-Khudri ke ba da labari. Hadisi yana cikin Sahihul Bukhari a sahu kutubil musannafa, hadisi na 3610 daga Abu Sa'id al-Khudri, annahu qala, ya ce bainama nahanu inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa huwa yaqsimu qisman. Wata rana muna gurin annabi, annabi na raba dukiya ta ganima da an ka samu. Atahu Zulkhuwaisara, sai wannan Zulkhuwaisara ya zo ma annabi. Wa huwa rajulun min Bani Tamim, shi mutum ne daga kabilar Bani Tamim. Faqala ya Rasulullahi idil, ya ce ya manzon Allah kai adalci. Faqala, sai annabi ya ce mishi wailaka, kaiconka, wa man ya adilu idza lam a'dilu, idan ban yi adalci ba to wa zai yi adalci? Wa yake adalci in ni ba adalci? Ka dibi irin manzon Allah ka ce mai yi adalci. Wannan yana nuna ma surarsu, komi girman ka ba su ganin girman ka, komi kimar ka ba su ganin kimar ka. Za su iya fuskantar ka su faɗa maka magana. Tun daga shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu mala'iki, babu ɗan adam wanda ya kai darajar shi, amma kuma wannan mutumin ya ce ya Muhammad i'dil, ya Muhammad kai adalci. Faƙala, sai annabi ya ce mai wailaka wa man ya adilu iza lam adil, wa yake yin adalci? Wane ne zai iya yin adalci in ni ban iya yin adalcin ba? Ya ce qad khibta wa hasirta, ya ce tabbas ka taɓe kuma ka yi hasara. In lam akun a'dil, in dai ni ban zamo mai adalci ba. Faƙala Umaru, ashe sahabbai sun cima, sai Umar al-Faruq ya ce ya Rasulallahi izalli fihi fa adriba unuqahu, ya ce ka bani izini cikin sha'anin wannan bawan Allah, wannan ɗan rainin hankali, ya ce domin in sare wuya ne. Faƙala, sai annabi ya ce mishi da'ahu fa inna lahu ashaba, ya ce ka ƙyale shi, ba yanzu ne lokacin mutuwar shi ba, akwai ƙaddarar Allah da Allah ya hukunto a kan shi. Ya ce zai samu wasu abokai nan gaba. Ya kiru ahadukum salatahu ma'a salatihim, ɗayanku zai rena sallar shi idan ya ga sallar su, mutane ne masu yawan ibada. Wasu yamahu ma'a siyamihim, zai kuma rena azumin shi idan ya ga nasu azumi, sun fi kowa yawan azumi. Ya kara'una alqur'ana, suna karanta alqur'ani, amma la yujawizu taraqiyahum, bai wuce koda makoshinsu, daga harshensu zuwa makoshi ba su haɗe ya kai cikin zuciya ba. Yamruquna min addini, annabi ya ce suna fita cikin addini, kama yamruqu sahamu minar ramiyya, minar ramiyya. Don haka su ba su a musulunci, sun bar musulunci kwata-kwata irin waɗannan mutanen. Wa ya ce ba musulmi ba ne? Annabi ma ya kafarta su ko? Kaga suke kafarta mutane, amma ga hakikanin gaskiya kafircin yana komawa ne zuwa gare su. To gobe insha Allahu ta'ala za mu ji bayani a kansu, za mu ɗauko har yaƙin Ali da Muawiya bin Abi Sufyana, auna shi bisa waɗannan abubuwan guda 10 da kaga ya dace da su cikin 5 zuwa 6, to ka hukunta cewa wannan ba khawariji ne, ba haruri ne. An gane? Domin Yahudawa yanzu don su ɓadda mutane sukan ɗibi aƙida uku ta khawarij Su ɗauko aƙida uku ta Rafida, su ɗauko aƙida uku ta Murji'a, su ɗauko uku ta Jahamiya, sai su yi mix, sai su fitar da sabuwar aƙida, sai ka rasa gane gabanta. Wanda bai da ƙoƙari cikin malamai sai ya kasa, ya ga shi ina ta ina zai bullo ma wannan abin, sai ya kasa, sai ya ga ya yi collapse. In ma ya yi shiru suna ta ɓarna, ko kuma ka ji ya ce ai to ba a san ma inda suka nufa ba, su faɗi aƙida su sannan a tattauna da su ko makamancin wannan. Za ka ji abu ya koma haka. Ina fatar Allah Maɗaukakin Sarki abin da muka faɗa daidai ya ba mu ladashi kuma ya ba mu iko aiki da shi. Abin da muka faɗa bisa ga kuskure ya gafarta mana shi. Akwai masu baran addu'a da dama, ni ma kaina ina cikin masu baran addu'ar, musamman abin da ya shafi lafiya. Kwanakin nan abin ya ɗan ƙiyamin, ina ɗan fama da jikin ƙwarai, to ina roƙon lafiya. To sa'an nan akwai mara lafiya da dama da suka aiko da saƙon da Allah ya musu addu'a, Allah ya ba su lafiya. Akwai mata masu cikuna, Allah ya sauke su. Wani kuma ya kawo kyauta alƙur'anai guda shidda, wata ce ko da 2,000, Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya biya mata bukatocinta na alkhairi, Allah ya biya mana bukatocinmu na alkhairi, Allah ya taimaki musulunci da masu taimako addinin musulunci, Allah ya kawo mana zaman lafiya a cikin ƙasanmu, Allah ya kawo mana zaman lafiya a cikin ƙasanmu, ya gafarta mana kurakuranmu, ya gafarta mu iyayenmu da kakanninmu da suka riga mu gidan gaskiya, waɗanda suke raye kuma su cika da mu da su mu cika da imani ga baki ɗaya. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.